An samu daidaito tsakanin jarumi Adam A. Zango da matarsa Safiya har ta dawo ɗakinta. Daga ƙarshe dai an samu sulhu da daidaito tsakanin jarumi Adam A. Zango da matarsa Safiya Adam Challawa har ta koma ɗakinta bayan shafe tsawon watanni tana gidansu sakamakon saɓanin da ya gitta a tsakaninsu. Jarumi Adam A. Zango da kanshi ne dai ya fito ya bayyana hakan a wani hotonsa da matar tasa da kuma 'yarsu da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya rubuta cewa, "Alhamdulillahi, matata ta dawo gida, ina matuƙar godiya da dukkanin addu'o'inku." Idan za a tuna dai, Safiya ta shafe tsawon watanni tana gidansu sakamakon tura ta da mijinta Zangon yayi dan a ja mata kunne kan laifin da take yi masa, wadda kuma ta ƙi dainawa tsawon lokaci, shi kuma ya kasa jurewa. Kuma kamar yadda jarumin ya bayyana, babu wani abu da yake jawo masa matsala a cikin zamantakewarsa da matar tasa kamar babbar wayar salula da ke hannunta wadda take amfani da ita wajen shiga yanar gizo, da shi kuma ya nuna baya so, amma ita kuma ta kasa bin umarninsa na dainawa.
Abubuwa da yawa sun faru, kuma tun da muka yi aure abubuwa da yawa sun faru, amma dole sai ana yin haƙuri a rayuwa har sai abin ya kai ga inda ba za a iya haƙuri ba. Tun da na aure, waya selula ita ce take kawo matsala tsakanina da matata tun farkon aure. To amma an yi yau, gobe na yi, na ce kar a sake, gobe kar a sake, jibi kar a sake. To idan dai wannan wayar bata bar hannun matata ba, to definitely ba za mu zauna lafiya ba. So daga ƙarshe dai yanzu ba zan iya ba da labarin abubuwan baya ba, magana gaskiya kenan. So amma ba na so, saboda anytime from now za a iya samun problem, saboda ni ban saki matata ba yanzu, ban sake ta ba, amma tana yin sana'a a social media, wanda kuma sana'an nan ba da shi ta zo gidana ba, ni ne na batta ta fara yi. Amma tana yin adashe, ta gaya min cewa tana yin adashe, amma zubi take yi, in an ya kai kaza za ta kwashe kaza. Ashe ita ce uwar adashen, wanda shi ma ba zan faɗa muku cewa gashi kaza ya faru ka no. So sannan babu jituwa tsakaninta da 'yan uwana da kuma 'ya'yana. Wannan abin yes yana faruwa a kowane gida, yawanci ana irin samun irin waɗannan matsalolin.
Sai dai a cikin bayanan da Zangon ya yi a lokacin da yake shelanta wa duniya matsalar gidan nashi, ya bayyana yadda ya gindaya wasu sharuɗa da dole sai matar tasa ta cika su ne, sannan za su ci gaba da zaman aure cikin kwanciyar hankali da lumana.
To ƙarshe dai na ce ta je gida, saboda duk abin da ka kasa juya matarka ko ka saka matarka ta yi, so idan dai tana da iyaye, iyayen arziki ne, iyayen waɗanda suka san me suke yi ne, sai ka tura ta gida. In ka tura ta gida, sai ka faɗa musu ga abin da ya faru, gashi gashi gashi, ni na kasa, to ku kuma ku yi mu. So a maimakon da ta je gida abin ya sauƙi, sai ya worst, saboda abin da zai zaunar da ni lafiya, ya zaunar da aure na lafiya, ko menene, ko duniya nake samu ni, idan dai akwai matsala zai kawo mishkila a aure na ko a wani abu, zan haƙura da shi. So amma ban haƙura da Safiya ba, na tura ta gida, na faɗi conditions, na ce to aka kai ruwa rana, na ce to na yarda ta dawo, amma ina da solution guda uku wanda dole sai sun faru sannan za mu iya zama lafiya ko za mu iya ci gaba da zaman aure. Shine na ce wannan wayar ba na buƙatar ta, kada ta dawo gidana da waya, a siya mata wayan da za ta iya kiran 'yan uwanta, duk wanda take so, ko ta kira ni, ko in 'yan uwanta suna son magana da ita su kira ta. Amma ba na buƙatar wayar da za a saka data a ciki a je ana yin bincike on social media ko kuma ana yin abin da bai dace ba wajen matar aure. Na farko kenan. Na biyu, na ce zan canza mata gida, saboda 'ya'yana, 'yan uwana babu jituwa tun tun tuntuni. So solution shine in canza mata inda za ta iya rayuwanta ita kadai. Na uku, na ce business ɗin da take yi a dakatar da shi. Na ce ba na buƙata, saboda ba da shi ta zo gidana ba, gidana ta fara yi har aka kai wannan lokacin. So wannan dokokin na ce ta daina business, ta ajiye babban waya, kuma zan canza mata gida.
Kawuna suka je aka zauna aka yi maganganu, aka tashi dai ba solution. Abin da iyayenta suke faɗa, ko in ce yayyanta, shine sun yadda a canza mata gida, amma ba su yadda a hana ta yin business ba ko a karɓe wayan hannunta. Idan kuma dole sai an yi haka, to su gaskiya sai dai a haƙura.
To ko shin Safiya da 'yan uwanta da suka hau dokin naki kan sharuɗan da Adamun ya saka sun sauko tare da amincewa ne a yanzu, shi yasa ta dawo ɗakin nata? To koma dai menene, tunda dai Safiyar ta dawo ɗakin nata, daga nan tashar Nagudu TV muna fata da addu'ar Allah ya ƙara danƙon soyayya da ƙaunar juna, ya kaɗe dukkan wata fitina ko da ƙanwar wannan ce balle daidai da ita a nan gaba, ya sa mutuwa ce za ta raba. Allahumma amin.
Ayyakai. Inda na ci na ƙoshi, ku biyo na sannu ku yo kallon wasana. Eh, karkaɗa ganga, ganga, ganga mai wasa.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Muhammad, wacce kuka fi sani da Ummi Karama. Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Masana da ƙwararru na wannan cibiya, wato Kashiful Ali, sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, da yawa da suka daɗe a cikin wannan matsalar, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu cikin yardar Ubangiji. Ku zo cibiyar Kashiful Alil domin neman biyan buƙata in Allah ya yarda. Kashiful Alil.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.